A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na ya'ani rahotanni. A yau cikin ikon Allah rahoton da za mu kawo muku rahoto ne wanda duk mai hankali dole ne hankalinsa ya tashi. Mun sha gaya muku irin ƙalubale da 'yan mata da samari suke ciki a irin wannan ƙasa tamu ta Hausa, ta yadda matan suna son auren ba mazajen, mazajen suna son auren ba hali, ko kuma an kawo wasu bidi'o'i da wasu ɗawainiya wadda ba ma iya ɗauka. Mun ƙi komawa ga asali, mu yi aure ibada. Kullum sai na faɗi maganar nan. Mu yi aure ibada ba aure al'ada ba, za mu zauna lafiya. Mu bi tafarkin magabata ta yadda suka yi suka samu nasara a zamantakewarsu. Mu daina ɗaukar ƙarya, mu daina ɗaukar abin da ya fi ƙarfinmu, mu yi daidai abin da muke iya yi tsakanin mai aure da wadda ake aurarwa. Ku iyaye, kar ku ce sai kun yi kaza, sai kun mata kaza, ɗan yi abin da ka samu. Kai ma mai auren ka ji tsoron Allah a matsayinka wadda za ka aura, ba sai an yi wani abu ba, arziki Allah shi ke azurta bayi. A garin Kaduna an samu wasu saurayi da budurwa da suka ɗaura aure. Za ku biyo mu, za ku ji yadda abin ya kasance. Ya ba da wani abokin shi ya ba da sadaki. A tsakaninsu aka samu wakili da waliyi suka gudanar da siga, suka ɗaura aure, aka ba da sadaki. Yanzu tarareli ana na ana tarka-tarka, shin auren ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Iyayen su yarinya suna siya sake ta. Ku dai biyo mu ku ji kan cika ku.
Duniya mai abin mamaki, kamar dai yadda takenta yake a bakin Malam Bahaushe. Ga duk wanda bai fahimci wannan karin magana ba ma yana iya fahimtar ta idan aka yi la'akari da irin abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma. Ko da yake an ce matar mutum kabarinsa. Na san mai kallo da sauraro ka iya kasa fahimtar wannan karin magana. Sai dai za ka fahimce ni, kai dai kaɗa kunnuwanka ka sha zance. Wata yarinya mai suna Aisha, wadda aka fi sani da suna Momi, ta tsinci kanta a cikin waswasi bayan karɓar naira 24,000 a matsayin sadakinta da ta yi a wajen tsohon saurayinta, wanda rahotanni ke bayyana cewa tana dab da ta zama amarya a gidan wani. Kwatsam sai wata raha ta shiga tsakaninta da tsohon saurayinta mai suna Jamilu Fofo, wanda dukansu suna zaune ne a bakin boda da ke anguwan Shanu a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Jim kaɗan bayan wannan raha, nan take Aisha Momi ta naɗa waliyi, Jamilu Fofo ya naɗa wakili, aka kuma ɗaura musu aure da shaidu da siga da kuma sadaki kamar yadda ake yi. Jim kaɗan bayan ɗaura wannan aure ne waswasi ya shiga tsakanin kowane ɓangare, yayin da wasu ke ganin wannan aure ya ɗauru, wasu kuma suke ganin da sake. Dalili kenan da ya sa muka garzaya gidan su Jamilu Fofo, inda muka samu ana ta takaddama da tattake wuri akan wannan aure na ganin yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa.
A gaban ku an yi komai, ka zo kana cewa.
A yawan nan abun a wajen an yi abun.
A'a, ka faɗi abu direct kawai.
Ya ce an gama yi na wuce, sai ta zo tana bani haƙuri a wajen.
Amma kai ba ɗaura auren aka A'a, to me yasa wani magana kuma?
An ɗaura auren a gaba.
Kazalika mun tattauna da matashi Aliyu, ɗaya daga cikin shaidun da suka shaida wannan ɗaurin aure, ga kuma irin shaidar da ya yi.
Yarinya ya ce mata, irin ana magana, ya ce mata in ya dawo daga soja zai turo. Sai ta ce mai in ya shirya inda gaske yake a ɗaura a nan. Sai aka ce ba waliyai ba wakilai, ta ce gashi ta wakilta Salim, shi ma sai wakilta Gayi, abokin shi kenan. Sai suka ce an zo neman aure, sai waliyin ta ce an ba da. Aka yi abin nan, aka yi sigan ɗaurin aure, aka ba su sadaki, shi kuma sai ansa.
Wa ya ba da Sadaki?
Waliyin shi ya ba mu waliyin ta sadaki. Sai ya ansa, shi kuma sai ya bata.
Wannan abu lokacin da ake shi a tsaye a tafa ake koko ana tsaye ne a gefen titi ko ana zaune?
Ana zaune ne, ba ma shaidu. Ita da kanta ce ga shaidu can, aje a kira su, shine aka kira mu.
Na. Wato ka shaida ɗaurin aure ne?
Na shaida.
Turƙa shi daidai kakar ango, wadda ita ma lamarin ya zo mata bambara kwai, wai namiji da sunan mata, ta bayyana mana irin yadda ta samu wannan abu tare da tsokaci Akan wani rahoto da ke bayyana cewa ana ta neman wannan ango da ya saki wannan zankaɗeɗiyar amarya tasa da ya tsinci dami a kala. Kakar ta ce a nata ɓangare fa ba ta ba da goyon baya ba.
To ai ni ba na nan ma a gida. Ni dai labarin a bakin shi na ji, shi kuma haka nan za ku ji a bakin shi.
Ya amma kin yadda cewa ya yi auren da gaske?
Haka nake ji.
A matsayin ki na mai shekaru da yawa, kin taɓa jin irin wannan labarin a rayuwarki?
A'a.
Ba ki taɓa ji ba?
Ban taɓa ji ba. Wai cewa suke yi a sake ta, wai dan Allah a sake ta. Ma gidan matan.
Gidansu?
Eh.
To a matsayin ki na uwa kuma kaka gare shi, kina goyon bayan ya sake ta?
A'a, ni tun da ba ni kaɗai ce ba na goyi bayan ya sake ta, ban goyi bayan ya sake ta ba.
Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba don jin ta bakin ango da muka same shi baki har kunne, ya kuma bayyana mana yadda wannan al'amari ya ɗauko asali.
Na dawo daga wajen aikin, sai na zo na same su da yawa da ƙawayenta a kemis. Daman dai budurwa ta ce dai zan ce. Muna tare da ta, muna cikin hira, muna cikin hira. Sai ta nuna ya kamata in zo a aure ta. Na ce ba yanzu ba, saboda aiki na da nake yanzu ina tunanin ba zan iya riƙe ta ba. Sai na samu wanda ya fi shi. Sai ta ce in na samu wanda na fi shi zan yaudare ta. Sai na nuna a ba haka ba ne. Sai ta ce in ba zan yaudare ta ba yanzu to ya ɗaura aure mana. Sai aka ce ba wakilinta, sai ta naɗa wani a wajen. Sai na ta ce ni ma naɗa wakili na, sai na naɗa shi a wajen. Dan uwana ne ma zan ce, shi ma sunan shi Salim. Sai ta ce ba shaidu, ya kira shaidu. Aka kira shaidu a wajen. Shaidu suka cika wajen. A cikin wani sai wani ya naɗa. A cikin abokanai na wani ya cire kuɗi ya ba da.
Nawa ya ba da?
Ya ba da 24,000 ke a matsayin sadaki.
Sai dai duk ƙoƙarin da muka yi na jin ta bakin Aisha Momi amarya, ƙoƙarin namu ya ci tira a inda muka ziyarci gidansu da ke bakin boda anguwan Shanu. Sai dai da amarya da iyayenta sun yi gum akan wannan batu. Shin koya wannan aure yake a tsari na addini? Tambayar kenan da muka yi wa malaman addinin Musulunci guda biyu, wato Sheikh Ibrahim Adam Almadani da kuma Sheikh Ahmad Umar Mahmud, don jin ina matsayin wannan aure mai kama da wasan yara.
To, ai wato Malam Salisu, ba maganan kama da wasa ba ne, wannan wasa ne gaskiya. A addinance kai tsaye a wannan mazhaba tamu, musamman muka kalli mazhaban Malikiya, babu wannan aure. Aure bai yi ba. Saboda mace ba ta aurar da kanta ba tare da waliyinta wanda yake yana nan da rai. Waliyanta suna nan, kuma asali a ka'idan waliyi shine yana fitowa ne daga asaba. Menene ake ce ma asaba? Shine dangin uba, wanda yake jinin ubanta, danginsa, shi uban, kanin uban, wan uban, kawunnanta kenan. Saboda haka babu. So akwai wasu mazhabobi da suke ganin idan aka ɗauko wani waliyi a nesa, wasu suna ganin auren yayi, amma wannan a mazhaban Malikiya waliyanta na nan, danginsa na nan, ba su ƙare ba. Wannan a samu wani abu kawai akan wani a titi ko a ce kawai ya zo ya zama waliyi, a zo a ɗaura aure dan kawai da sunan cewa wai tsohon budurwarsa ce ko wani abu ya kama da wannan, wannan auren bai yi ba gaskiya. Auren nan bai yi ba. Kuma idan muka buɗe wannan ƙofa, to mun buɗe ƙofar fitina. Masoya nawa muke da su da yawa da yanzu za su fara zuwa suna ɗaura wa kansu aure, su dawo su riƙa cewa wato aure yayi. Eh, akwai dalilai da yawa ma. Na farko, shi kansa waliyi, ma'ana mahaifinta yana nan da rai, ƴan uwansa na nan da rai, wanda ko da bai nan a ce za su tsaya makwafinsa su yi wannan yarinya aure. To mahaifin na da rai, waliyin da ta kawo mahaifinta bai ma san shi ba, bai ba shi izini ba. Sa'an nan kuma yarinyar nan an riga an ba da ita dama ga wani, har an yanke masa sadaki ya biya. Sa'an nan kuma abu na biyu, sadakin da aka ce ta karɓa a matsayin sadaki bai kai rubu'u dinar ba. Ma'ana mafi ƙarancin sadaki a Musulunci ta karɓi 24,000, kuma mafi ƙarancin sadaki a yanzu naira 28,000 ne da wasu abubuwa da wasu 'yan motsi a kai, ko ma iya cewa 29,000, bai kai ba. Saboda kaga wannan abubuwa suna nan da yawa wanda in muka faɗaɗa su muka buɗa, hakika wannan aure bai yi ba a mahanga ta shari'a. Saboda haka lalle maganin cewa wai aje ana neman wai a sake ta ko kaza, asalan ma bai yi ba.
Aure ba zai yiwu ba kamar yadda na fara magana a kai sai da wali, wanda yake shine abu na farko. Wannan ko asali a cikin haka faɗar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Suratul Nisa: fankihuhunna bi izni ahlihinna wa atuhunna ujurahunna. Farko za a auri mace ne da izinin iyalanta. Abu da ake nufi da iyalanta a nan waliyanta. Sannan ma a yi magana sadaki. Idan aka ɗaura aure ba tare da waliyi ba, wannan aure ya zama ɓatacce. So da hadisin da aka rawaita wanda Ibn Majah ya fitar da shi cewa duk wacce ta aurar da kanta to fanikahuha batilun, batilun, batilun. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Auren ta ɓatacce ne, ɓatacce ne, ɓatacce ne.
Kazalika malaman sun yi jan hankali ga mabiya addinin Musulunci da su guje ɗaukan al'amarin ibada da wasa. Rahotannin baya-bayan nan na nuna cewa tuni aka mayarwa da Jamilu sadakinsa, aka kuma yi amfani da fatawar waɗannan malamai da ke kore wannan aure. Da fatan za mu guje wa wasa a addini. Ƙarshen rahoton kenan.
To, kun ga abin da ake magana a kai. Shi yasa in Allah ya hore maka ya, aka samu mai so, aka yi da addinin shi da sana'ar shi da ɗabi'arsa, ba lallai sai mai kuɗi ba. An sha muku wannan magana, malamai suna ta wa'azi, ku aurar da yaran nan. Ku kuma matan, ku ji tsoron Allah, ku dai ku fitar da kwaɗayi da son duniya. In dai mutum ya zo wanda yana da sana'ar yi, wanda an san ga sana'a, ya yi aure, shi ne zai rage mana wannan musifin. Yanzu gashi in aka buɗe ƙofa nan gaba kuma ba a san abin da zai faru ba. Allah ya shirya da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.